تعالوا إلى منهج بيننا سواء أمرنا بإلائه.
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 ولا تنكروا الشيء من غير علم وخلوا النكير لأبنائه.
تعالوا إلى منهج بيننا سواء أمرنا بإلائه.
ولا تنكرون على ما ترون يخالفكم عند إبدائه.
تعالوا إلى منهج بيننا سواء أمرنا
To, saboda lokaci, ce wa kallu maqalata ma ja fulanin bi hadha wa ma huwa min ra'yi fama thamma shay'un yakunu imaman lana ghayra sayyidi anba'i. To nan ne marbau azzati, kamar da Malam Yahaya yake faɗa a wancan baiti da Hausa cewa abin da annabi yayi ko abin da annabi yayi shi za mu lura da shi mu aikata, wanda bai ba mu bar wa shaidanu. Subhanu qayyumu babban gwani hannanu mannanu. To idan an yi da yarenmu da yaren iyayenmu, to ga ɗaya yaren namu, ɗaya yaren iyayen namu. Fama samma shay'un yakunu imaman lana gaira sayyidi anba'i. Anan idan ka kalli wannan baiti da kyau, mubalagar da take ciki, shi abin da aka kore din, wato mustasna minhu din wanda aka togato daga cikinsa, ai malam ba cewa yayi fa ma samma shaksun ba. Ita kalmar shay'u ana ga za ta fi gamewa akan shaksu ko? Wato ba wai mutum ba, ba wani takalidi ba, ba wata al'ada ba, ko ma menene in dai ba manzon Allah ba ne. Ice to ba shi ne jagoranmu ba. Fama ja'a anhu akhazna bihi na atasi wa bi anba'i. Wannan wa bi abna'ihi. To duka na sami na ga wanda suka yi ta karafkiya akan abna'ihi da anba'ihi, amma dai duk kalma ɗaya ce, bai wuce sabanin Maturidi da Ash'ari ba, duk ɗaya ne. Amma tun da dai yayin wannan magana wa bi abna'ihin, dama na fusanta. Abin da yasa ban fusanta ba da can kafin yanzu, na karanta wannan kasida a wajen mai ashafa, kuma wannan littafi da yake hannuna da shi ne karatun nan. Tunda na ga ba a gyara mun ba, shi yasa ina ganin ku a cikin Facebook da abin kuna ta kai kawo, ko kwamen ban yi ba, ban ce komai ba. Amma tunda yau ta fito, ai wa abna'ihi din shine kitabu da alu shayhun nan dariƙa gare su ya tallafa mu mugu da Allah.
Alhamdulillah, na fara da Allah, da Allah za na kare Allah Allah.
To a gurguje a jagwalgwale, wannan ne abu na farko da nake so in faɗa. Abu na biyu na ƙarshe, ai mun afuwa jama'a, duk surutun nan nawa kowa ya sani da shi, ban taɓa samun kaina irin wannan halarar mutum da nake. Kuma a gaskiya in za a bani maki karmakalla nawa za a bani? A yana ga za a ban 101 ma. Abu na biyu da nake so in faɗa kuma shine na ƙarshe.
Wannan na je gwalgwalata, amma ku nan duka ba bakinta ba ne. Idan mun zo wajen mai ashafa, tun ba ma iya ganewa, tun ana yin karatun muna yada wanda ba ma ganewa, ko da ke har yanzu ma ba ganewa muke ba. Duk wanda ya zo a shafa ta bana dai ai ya ji wasu bayanai, ya ji wani nau'i na wujudi guda biyar da bai gane ba ko? Yawwa. To tun ba ma gane wannan ake maimaitawa, a yi da Hausa, a yi da Larabci. In dai in ka zo gidan nan karatu kake saurare, to wannan magana bai kamata a tari yanzu dan a yi ta ba. Cewa malam ya ce abin da annabi ya shi za mu lura da shi. Malam ɗin da a gutsurar gora ma bai bar kwaikwayon manzon Allah ba, duk da ba a rawaito annabi yana cin gora ba, amma yanda manzon Allah zai ci nama ko ya fusge shi, haka malam yake gutsurar goro. Ai kowa sai da malam yake yana kallon sa ko? A to shi yasa nake cin gora yanzu na kasa dainawa. To na san dai malam haske an ne kuskure sai ai bayani. Goron nan malam ya fito da shi, in ya dinga kalle shi haka nan ya gutsura, ya kuma gutsurin ta mamaki. Goron ma sai ai haka, sai a gutsura kamar sau uku, sai a daure a leda, sai a mayar aljihu. To bayan tsaftar da take cikin wannan abin da na faɗa, wai me yasa ba sun kui da kai ba wajen cin goron nan? Goron za sun kuiwa da kai? A wannan gurin wata rana Amirul Madihi ne ya jawo kasida, Allah ya ji kansa. Ya jawo kasida ya yi nisa, sai jazaba ta kama shi, sai kuka. To sai tsokano abin da kuma Allah ne masani, amma ya fi nasa. Ina gefe da na kalli idanun malam kamar garwashi, sai na ga yana haka da gemunsa, yana kama gemunsa yana haka. Ina ma a ce gemuna ne irin na Zakiru in gwada muku. Sai yana haka da gemunsa, yana haka, yana kama gemun sai ya ja shi ƙasa, yana kama gemun sai ya ja shi ƙasa. Ni dai ina kallonsa kuma na haddace wannan. Wata rana an zo karatun Shama'ila a nan, sai malam mai ashafa ya karanta mana wata sunna ta manzon Allah. Ashe sayyidina Rasulullahi al'aridul jahi, idan wani abu ya same shi wanda shine gammu, malam mai ashafa ya ce gammu shine bakin cikin da yake cikin zuci wanda ya riga ya zo. To sai shugaba ya dinga jan gemunsa haka, sai ya dinga haka, sai ya dinga haka, yana jansa ƙasa amma baya kallonsa, yana jansa ƙasa amma baya kallonsa. Sai ce idan kuma hammu ne ya damu shugaba alayhi salam, an san manzon Allah ba shi da bakin ciki ko? Ba shi kuma da hammu, gammuhu da hammuhu duka namu ne, a bacin ran manzon Allah ko farin cikinsa duka namu ne, haka ne? To idan wani abu ya damu shugaba, kama ana wani shiri ko na yaƙi ko wani abu yana tahowa, in ya ja gemu sai a ga yayi haka, sai ya jawo shi gaba sai ya kalle shi haka nan, sai ya jawo shi gaba sai ya kalle shi haka nan. To jama'a, wannan da abu da Amirul Madihi ne ya kyatta, malam ya shiru a nan idanunsa ya ja, yana jan wannan gemu ƙasa haka. Ai kaga a wannan karatun zaka fitar da shi ko? To wanda a jan gemu ma sai ya kwaikwayi manzon Allah, kuma a manyan al'amura kuma ai ba sai an yi tambaya ba, haka ne? Sai na ga malam yana haka, sai ya ce ya rabbi, sai muka ɗauka ya rabbi salli ala allazi laulahuma kana alwujud bi asri mawjuda, allazi kasaftahu bi mahasinin salabal kalima biha wa hayya mawuda, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wannan irin lokacin da ana ashafa ne albarka ɗauke wuta, sai masu kasida su ja. To da ya jawo Muhammadai sai kuma ya kasa, sai kuka ya kama shi. Ashe ya tsokano wani abu. Malam da ya wannan ja ya ja haka yi wannan abu. To kaga yanzu wanda yake da wannan miza a wajen kwaikwayon manzon Allah, wa'yan abubuwa waɗannan, wannan ba Allah ne maka arziki ba, ba za ka gane ba. Eh? To ai kaga abin da yake kuma babba wajen aƙida ta tauhidi, kamar da malam ya faɗa ba sai na maimaita ba.
An gane ko? Abu na ƙarshe da nake so in faɗa, wanda na shiga wannan zance ban faɗe shi ba, shine magana ta zikiri da malam ya a wannan kasida da ya ce, ya baitin yake? Wala tunkiru zikira. Hasbunallahu wa kafa, hasbunallahu wa kafa. Fa innal kalila, ai ba za a ji. Na zikiri, na zikiri. Malam, dan mutane ake bayani, bayani dan kunne ake yin sa. Kasida za ku yi. وما ثم شيء يكون إماما لنا غير سيد أنبائه إلى منهج بيننا سواء أمرنا بإلائه ولا تنكرون على ما ترون يخالفكم عند إبدائه لو إلى منهج بيننا سواء أمرنا بإبدائه وما جاء عنه أخذنا به ذكري به نأتسي وبأبنائه. Wallahi na fi son abna'ihi ne, amma abin da na batta ina so in fara da maganar zikirin sai in sallama. Saboda ita ce muhimmiya ta biyu.
La ilaha illallah Allah. La ilaha illallah Allah. La ilaha illallah Allah. La ilaha illallah Allah. Alhamdulillah, a zauna, a zauna, a zauna, a zauna jama'a, a zauna, a samu nutsuwa, a zauna jama'a, a zauna. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya kawo mana jagoranmu, shugabanmu, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiya ta haɗin kar al'ummar musulmi ta duniya, Mujamma Ashabul Kahfi Warraqim, Maulana Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, Dir'ul Hadarataini, Amirul Wa'izin. Muna masa barka da zuwa, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya. To ana cikin jawabi, ƙarasa.
قم قم يا أمير الواعظين وألقها فالله حسبك خاب من عاداك. قم يا أمير الواعظين وألقها فالله حسبك خاب من عاداك. وليهنك الإرث المعظم إنه مسرى أبيك فدم على مسراك. ذاك الذي سجدت لكعبة علمه شم الجبال وبركت تبراك. كهف اليتامى الناصر بن محمد، كهف اليتامى الناصر بن محمد. Allahu akbar. To baitukan tsofaffi ne, a yi mun afuwa. To abu na ƙarshe jama'a, tunda a yi haƙuri a ɗan fahimce ni, na san yanzu jazaba ta yawa. Abu na ƙarshe jama'a, a cikin wannan ƙasida malam ya keɓi zikirin amfasu da ambato. To zan yi zance, zan faɗi unwanai sai in yi sallama. Unwani na farko, malam ya ce a wata kasidar, wa in tadhkuru bi anfasin fasaffil qalba lillahi. Wa in tazkur bi anfasin fasaffil qalba lillahi.
Unwani na farko kenan. Unwani na biyu, jama'a, carbin shugabanmu, carbin Maulana Amirul Jaish guda nawa ne? Ma'ana nawa ne a ciki? 1000 ne ko 2000? 12,000? 12,000? Ƙaramin adadin 'yan Ƙadiriya ko zikirin Ƙadiriya ko 12,000 ne ko? To me yake yi da shi? Unwani na biyu kenan. Wannan carbi me yake faɗa in yana taɓa shi? To unwanan fa guda huɗu ne, amma tunda na kasa faɗe ga guda biyu nan na faɗa. Zikiri dai shine umda a wannan ɗariƙa. Ga zakirin nan ne masa wani zance wanda yanzu gashi na kasa yi, amma dai kamar zakiru, kamar wanda ya fi mu shekaru, ai ya san irin yadda tabahurin malam yake a cikin zikiri, ya kuma san nau'o'in zikiri da malam yake yi, wanda yake da wannan shekaru ya sani. Mu kuma da muke zama da masu shekarun mun ji labari. Abu na ƙarshe, mun yi kwanan zikiri a nan ran a 27 ga watan Ramalanu. To bata zo ba ranar, amma malam mai ashafa, Allah ya ƙara masa lafiya, muka zauna a gidansa muka yi mitin, aka ce a yi, ina jin sida da kai, aka ce a ware za a fara yin zikirai, sai muka ba su wani suna a sannan, wai zikirai irin na da. Muka zo muka yi su, aka kwana a nan ana zikirin nan wanda muka yi da safe ko kuma a wata rana ko bayan kwana biyu ko uku a nan. Sai Maulana Aminu Jeshi ya ce, a kashe gari ne, sai ya ce jiya 'yan zikiri sun kurɓi kasi mai kaurin. To zikiran fa da muka yi a gurin su ne irin su La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah. Allah ya saka wa Maulana Aminu Jeshi da alkhairi. Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah. Abin da ya hana kansa na ni'imar duniya saboda mu, ya hana idansa bacci, ya hana zuri'arsa zama miloniyoyi saboda mu, da bai yi a duniya ba, Allah ya ninka masa a lahira da ninkin da Allah ne ya san adadinsa. Wajzub ilayya qulubaka liqika jazbatan lam tudiha ahadan min as-sullahi. Ba mu zo duniya ba ko muna bacci ana wannan addu'ar. Idan mun zo gaban ka malam mai zami min qablina fi qudrina Nigeria wasu lukbina wa bihim sabila najahi. Allah ya saka masa da alkhairi. Bayansa Allah ya kula da ita, Allah ya kula da isa, Allah ya tsaya wa bayan Amirul Jeshi qiyama khairul wara an kulli marsuli. Wassalamu alaikum.